Mafarkin mangwaro na daga cikin mafarkai da ake yawan yi, ake yawan yi min tambaya a kansu, kuma wallahi ban san cewa ban yi bayani a kansa ba. Sai kwanan nan nake gane cewa ashe ba mu taɓa yin bayani a kan mangwaro ba. Ni kuma duk wanda suke min tambaya zato nake yi na yi bayani a kansa, kuma yana daga cikin mafarkai da tun farko farkon fassarar nan ake yawan yi min tambaya a kansa, mafarkin mangwaron da bishiyar mangwaron. Saboda haka kuma gashi mafarki ne da ake son sa, domin mutane suna son mafarkin da za a ce akwai maganar naira a ciki, akwai maganar kuɗi. To kuma shi yana daga ciki, kuma tabbataccen mafarki ne. Kuma ko ganyen sa ma ai zaka samu masu masana suna ta amfani da shi wajen neman jalabi ƙwarai da gaske. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. To ƴan bayanan da na tattare mana dangane da shi mangwaro ana so ya zama nunanne, kamar yadda dukkan kayan marmari ana so su zama nunannu a mafarki. To shi yana nuni a bisa wato arziki, abun horewa, samun arziki cikin sauƙi malam. Kamar yadda in kai mafarki ka sai mangwaro, to zaka shiga cikin wasu project, wato wasu ko business wanda za a samu riba mai yawa a ciki. Shi kuma kai mafarki kana saida shi, to kai mai dukiya ne kuma wanda ake fa'idanta daga dukiyarka, ko kuma ana maka bishara zaka zama mai dukiya, kuma dukiyar ba zaka zama Alhaji ƙanƙamo ba, za a amfana da dukiyarka. Kamar yadda yakan yi nuni a bisa gushewar damuwa, kamar yadda yana nuni a bisa samun arziki da sauƙaƙewar al'amura, kamar yadda yake nuni a bisa samun ni'imomi da alkhairai iri daban-daban. Idan kaga mamaci ya ɗau mangwaro, to wannan yana buƙatar a yi masa addu'a. In kaga mamaci, in kana cikin hali na talauci kai mafarkin mangwaro, to wannan yana nuni zaka samu wadata. Wanda kuma yake da wadata, dukiyar zata ƙara haɓaka, mara lafiya kuma zai warke. Amma wato in aka tatso ruwan mangwaron, ruwan in ka samu lemon mangwaro wanda an tatse ruwan mangwaron, to samu wato dukiya kenan, hankali kwance zaka same ta ba wahala. Saboda haka bishiyar mangwaro kuma ita ma ana yawan gani a bakin bishiyar mangwaro kaza kaza. To bishiyar mangwaro mutum ne mawadaci wanda yake ma'abocin dukiya. Saboda haka ka ganka a gabanta, kaga ya iya yiwuwa zaka yi mu'amala da shi, kuma zaka samu, musamman in ka tsinka kuma, to wannan yana nuna zaka yi mu'amala, zaka samu alheri a gurinsa. Kamar yadda in kaga bishiyar mangwaro a ƙofar gidanka, to wannan yana nuni zaka sami wato wannan gidan naka Allah zai albarkace shi da yawan zuriya. Za a samu yawan zuriya. Sai ka ce to ai ni ƴaƴana uku kuma su kenan, ko baka da niyyar ƙara ko wani abu makamancin wannan. To ko hakan ka gani, in ma dai kai ɗin zaka ƙara in Allah ya nufa hakan, wa in ma wa'innan ƴaƴan da kake ganin iya su kenan, to kuma zuriya zata fantsama ta cikin su. Saboda haka sannan noma shi, shuka shi, kai mafarki kana shuka mangwaro, to tafiya ce wadda za a samu alkhairi. Sannan tsinkar mangwaron samun amfani ne, samun riba ne, samun farin ciki ne da arziki wanda yake mai girma. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.